Sai ce wala ana salta wal mar'atu salta allati la takhdabu yadayha. Allah ya tsine macen da ba ta yin lalle a hannunta ga mijinta. To kaji kuma wala sabon rikici ne. To sai ku je ku duba matan ku ya ake ciki ne. Macen da ba ta yin lalle aka ce ita tsinanniya ne a wajen Allah. Wata mata ta taba zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta miko masa leta. Da yake ta hannu ta miko bata bai ga fuskanta ba, bai ga kowaye ba, kawai ta miko masa sako ne haka. Sai ce mace ce ko namiji ne? Sai ta ce mace ce. Annabi ya ce da mace ce ke da kin yi lalle a hannunki. Abin da ya gaya mata kenan, ya ce da mace ce ke da kin yi lalle a hannunki. Kuma ka je ka duba ga duk macen da take lalle da macen da ba ta lalle akwai bambanci wajen kyawun nasu. An gane ai. To abubuwan dai ga dai shi nan dai sai dai subhanallahi. Sai ana yi ana ta tasbihi. To yanzu malam lalle kadai ma an shiga matsala, bare kuma sauran al'amura na gida wanda mata kuma ake kuka da su a yau. To gashi nan lalle yana da kyau, amma fa ba irin dyes ɗin nan ba. Wancan shirme ne, wancan kayan aljanu ne. A'a, lalle Nana Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana lalle na burge shi, amma baya son warinsa. Baya son warin lalle, amma lalle yana burge shi. Idan ya ga mace ta yi yakan kawatar da shi, yakan burge shi, amma baya son warin. An fahimta? To wannan lallin to shi ya kamata mata su sunnantar da shi cikin sunnarsu, domin koyi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bace da ta wato kaurace mu wannan, to fa ana jin tsoron ta shiga tsinuwar Allah subhanahu wataala. Wannan malam yana gargaɗi ne, Allah ta'ala ka samu dace. Da haka matan kun koma gida ku riƙa siyan musu su riƙa yi. Ba za ka zo ka ce ke ba kya lalle ba, to ka siyan mata ne? Ai baka siyan mata ba. Ka san akwai mazan da rige. Yasa in na zo na karatu kan wannan matsalan, na fi so riƙa, in dai maza nake makaratu, na fi so riƙa ɗauko matsalan mazan ina fada, saboda in sun koma su gyara. In dai mata nake mawa, to na fi so riƙa ɗauko matsalan matan kan ɗauko matsalan maza. Dan daga lokacin da ka zo kana mata wa'azi, ka zo ka ce kai Allah maza ba su da kirki, kaza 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 kaza, to billahi ka ja mishi matsala ta koma gida.
To ai malam, matsalar matan ba su irin wannan lalle na sunna, sun fi son wannan zane.
Sun fi son wannan zane-zanen ta kuma yanzu shi lallin ai na sunna ai gashi yanzu an yi modernizing nashi. Gashi nan sun zamanantar da shi wanda za su da a yi shi za a ga kuma zai yi kyau. An fahimta ai. To ya kamata a riƙa wato kuma abin da ke kawo rashin yin wannan akwai laifin mazan da har yanzu. Ko da ka siyo ka ta maka, to in ta yi ka yaba. Kai wallahi kin ga yadda kika dawo kuwa masha Allah, kai kaman ba ke ba. To su kuma mata suna son duk abin da zai sai ga kanta yayi ƙato. An fahimta? To gobe ma za ga tana ta ƙoƙari, ko da bakan ba ta kuɗi ta siya ba, za ga tana ƙoƙari ta siyo ma da kuɗinta ta yi. Amma ya za a yi mace ta zo ta maka kwalliya, ta maka ado, ta fito ta fito ana tana sheƙi, tana ƙanshi. Kai kana zuwa kai ka zo kai ko kai ba na abinci kawai. Ana baka abinci ka ci, kuma ka kalla ka ce yayi bai, kawai ka ci gaba da harkokinka kawai malam, aba jama'a. A bai ba gaskiya. To kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Kamata ya in sun yi adon sai ku yaba. Kai yayi kyau. Kai kin gankin da kika san a ina ga duk garin nan ba wanda ya kai kyau wallahi. To sai ka ji kanta ya buga yayi ƙato. Ta ce a masha Allah ni ba na wasa ba ne. Amma galibi gaskiya a cikin ƙazantan da mata ke fama da shi yanzu maza suna ba da gudunmawa da yawa. Saboda wasu in sun yi ba sa yaba. Sannan suna buƙatan in suna kwalliyan kai ma ka riƙa yi. An gane? Su riƙa ganin kai ma kana yi kana yi dan su ne. An fahimta? Ba wai sai za ka fita ba ka zo ka sha kwalliya. Ta ce ina za ka je? Sai unguwa za ne. A'a kawai ka sha kwalliya kawai ka zauna kawai ke ne kawai na makwalliyar nan yau. An fahimta? Ke na mawa kawai. To kaga za ta gane cewa lalle wannan ba na wasa ba ne. To sai ga zaman lafiyan ku ya ɗore sosai. Ina fata an fahimta. Wannan yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ba mu daman kyautata ma iyalinmu. Sai malam sai ya ci gaba da cewa sai ya ce wal mar'atu allati la taktahilu, da matan da ba ta sa kwalliya irin ta. Ka san shi ma kwalliya ado ne. Sai ya ga mace ga ta nan farau farau da ita ba kwalliya fuskanta. A'a ta sa kwalli ta yi ado, ta yi irin wannan ɗaurin me ake kiran shi? Ture ka gaba layi ko? Yawwa.
Ta sa kwalli a idanta yana da kyau. Kuma wannan ka san ba zai yi ba sai kun je kun siyo a kasuwa kun ba su. Eh, ka ware mata kuɗaɗe masu yawa, ki ce wannan ki je ki shopping na kayan kwalliya, ki zo ki zauna, ki zo ki gwangwaje. A karuwa ma ta siyo ta gwangwaje, bare maka bare ke. Ina fata an gane. Yawwa, ai karuwa da kake ganin tana siyo, wani ma sai ga yana ta faman hargitsi, yana hauka, wai shi ya ga wata karuwa a titi wai ta burge shi, wai ta fi matan shi kyau, shine yake ta damuwa. Shi kuma bai san cewa kyan hoda ba ne. Na farko da zai kalle ta a sifar ta kamun ta yi kwalliya, na farko in ya bibiya zai ga ta fi matan shi shekaru. Sannan quality da zai tsaya lura zai ga matar shi tafi, amma rashin kula da matar shi ta fuskan siyan kayan kwalliya ya sa yana hago ba ta waje su fi matar shi kyau. An fahimta jama'a? To wannan abubuwa ne wanda ya kamata. Sai ga akwai wani mijin da matar da taba kai karan mijinta a wato da ya taba kai karan matar shi cewa ita kazamiya ce, wai shi gaskiya wannan matan gaskiya shi ya gaji da ita, kazantan da take yayi yawa. Aka ce kaman me aka kira ta, aka ce wani irin abu ne take yi? Aka ce na farko bata damu da ta yi wanka ba, na biyu kwalliya bata damu da ta yi ba, gida bata damu da ta gyara ba. Da ya gama surutan shi aka ce ke kuma ya aka yi ba kya mashi kwalliya, ba kya gyara gida, ba kya gyara gida? Ta ce a to ai bai siyo kayan kwalliyan ba ne, bai rin masa, da ya siyo da na mashi. To tun da bai siyo ba, to da me zan yi? Da kwata zan je yi? Kayan kuma gyara gida bai siyo ba. To ya za ka tafa man bambame akan abin da hakkin ka ne ya kamata kai ka yi shi? Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Kai ne za ka je ka siyo a yi shi. Allah ya sa mu dace. Ni har kullum ina mamakin mutane a yau. Idan ɗan iska a titi zai iya ɗaukan 20,000, 30,000 ya ba ma karuwar shi ta je ta siya kayan kwalliya ta yi abubuwa, kai ba za ka yi ba matanka wannan kuɗin ba? Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Kar mu mai da matanmu irin matan kamar matan da ba su kamar irin dabbobin nan, kamar kawai dai irin kai buƙatar ka kawai shine ka kwanta da ita, amma da abin da ya shafi buƙata ta rayuwa baka damu da wannan ba. Wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata a riƙa lura da shi. To za ka maza fa a gyara, to mata za su ji daɗin wannan wa'azin. Don haka sai ci gaba da cewa sai ce wala ana man khabbaba man khabbaba imra'atan ala zawjiha aw mamlukan ala sayyidi, ya'ani afsada. Allah ya tsine ma mutumin da ya je bata matan mace a wajen mijinta, aw afsadahu, ko kuma ya bata mijinta, ya bata miji a wajen matansa. An fahimta? Ka je ka samu wato maimakon ka riƙa daidaita tsakanin mata da miji, a ƙoƙari kake ka raba su. An fahimta? Wani ya ga dama ma ya zo ko yanzu yana gaya maka wai matanka me yasa take kaza, me yasa take kaza, na ruwanka? Matana ne fa, me ya shafi ka da ita? Jama'a an fahimci wannan abin da kyau? Da haka sai ga wasu suna shiga tsakanin mata da wa? Mata da mazajensu. Ko mace ta yi ta ɓata wato miji a wajen matarsa. Duka wannan ba daidai ba ne wanda mutane ke yi wajen surutai da ake zuwa ana yi. Sannan wala ana man ata ha'idan aw mura'atan fi duburiha. Allah ya tsine ma wanda ya zo matar shi tana haila ko ya zo mata ta duburanta. Wannan ita ma wata sabuwar musiba ne da muke fama da ita. Dan dai abubuwa na cikin gida da yawa baya fitowa ne, inda za a ce a ba ma mata dama su riƙa faɗi abubuwan da duk wani abu a ce kake ɓoye komai ki faɗa abin da mijinki ya maki, sai ka samu mutta maza da yawa sun faɗa cikin wannan musibar. Shine zuwa ma mata a yayin da suke haila. Bayan Allah yake cewa wa yas'alunaka bi anil mahid, sai ce qul huwa aza fa'tazilun nisaa bil mahid fil mahid. Allah yake cewa suna tambayan ka dangane da jinin haila. Allah ya ce ka gaya musu cuta ne, ku nisanci mata a yayin da suke wa jinin haila. A hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su Yahudu da Nasara sun wato bambanta da mu musulmai. Su Yahudawa idan matansu suna haila koransu suke a gidan, ba za su ci abinci da ita ba, sannan ba za ta zauna a gidan su yi mujamala da ita ba, sai ta gama haila za ta dawo. A yayin da su kuma Nasara, Kiristoci kenan, su kuma idan matansu na haila za su sadu da matan tare da haila, sannan su sai abinci da matan, sai komai da matan. Sai musulunci sai ya ce ku kuma ku tsaya a tsakiya, ku ci abinci da matanku. Annabi ya ce ku yi komai har wasa ku yi, amma annabi ya ce illan nikah banda saduwa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma an samu kazamin ƙarshe a ce mutum kazami ne wai Irinsa a ce mace tana haila je take ta. Wannan kazami ne na ƙarshe. Domin cuta ne. A lokacin da mata ke yin haila suna fitar da ƙwayoyin cutan da la tu'addu wa la tuhsa, ba su yawan gaske. Kai kuma ƙayan cutan ka je ka taro, kai ba musiba ka je ka taro ma kanka ba. Eh? Lokacin wani shedan ne ke ma wasu mazajen bulala a lokacin da matansu ke haila. Wani ma baya tashi bukatan mata shi tashi sai lokacin da ke haila. Lokacin da ba ta hailan shi kuma bai ma damu da ita ba. Da ta fara haila sai shi da ya fara mishi bulaliya. Haka maza, wato ainihin maza suka zama a yau. Haka maza suka zama a yau. Sannan da matan da mijinta ke zuwa mata ta dubura. Akwai matan da suna iya daurewa su faɗa irin wannan damuwar, cewa mazansu ba sa saduwa da su sai ta dubura. To wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Ba ƙaramin musiba ba ne. To ya kamata kam duk macen da ta san mijinta na irin wannan, to billahi lazi ko tun kafin ya lalata mata rayuwa ta san da dare mata. Ta san da dare mata. Domin wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Shedan ne dai kuma wannan. To me ke kawo haka a tunaninka? Me ke kawo haka? Me ke kawo haka? Haka kawai mutum kawai zai je wannan buƙatar?
Yawanci bokaye ne suke.
A wani fa wallahi ba bokaye ba ne, wani fa tsabagen musiba ne kawai. Tsabagen musiba ne. Shedan kawai sai ya zayyana masa abubuwa ta banza. Eh? An fahimta ai. To irin wannan mutanen gaskiya akwai ƙalubale da yawa a kansu. Akwai wanda ya taba auren mace ya je lalata mata dubara. Ita ta ya daɗe yana mata, wallahi malam da ƙyar aka shawo kanta. Dan sai da ya zamanto cewa a yadda likitoci ke bayanin, sai da ya zamanto duburanta da inda take fitsari ya haɗe. Saboda irin wannan musibar. Kuma mijin ya gudu ya bata a wannan halin. Wallahi jama'a sai da aka yi ta faman karo-karo a nemi kuɗi domin a mata aiki yadda za ta dawo lafiya lau. To wannan.